Masaurari, assalamu alaikum, barka ku da wannan lokaci, barka ku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon shirin na muhawara ta musamman wanda a yau za mu tattaunawa ne dangane da wannan kamfe na rigakafin cutar farar masassara ko kuma fièvre jaune kamar yadda ake kiranta a Faransance. Salisu Isa ke farin cikin jagorantar shirin tare da Muhammad Lauli Kanta a ɓangaren na'urori. A nan ɗakin magana muna tare da likitoci waɗanda tare da su ne za mu tattaunawa game da wannan kamfe da ake nan ana yi da nihin kare al'umma daga wannan mummunar cuta wacce a duk lokaci ake ganinta a sassa daban-daban na ƙasa. Wannan rigakafi kuma ya shahi al'ummomi masu ɗimbin yawa da za su amfana da wannan da nihin dai kare al'umma daga wannan cuta. A nan ɗakin magana, kamar da na ce, muna tare da Muhammad Lauli Ibrahim da Malama Hadiza da sauran abokan aiki wanda tare ne insha Allah za mu tattauna tsawon awa guda inda za a ba al'umma haske domin su gane muhimmancin wannan allura da yanayin yadda take gudana da kuma amfaninta gare su. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu tsunduma kai tsaye a cikin shirin. Muhammad, barka da shigowa a wannan hili namu.
Malam Salisu.
To, al'umma dai sun ji sanarwoyi cewa za a fara wannan kamfe kuma an fara, wanda aka ƙaddamar da wannan shiri a ƙofar Sultan Ahmed Ali Zaki tun kwanuka da suka gabata. Me ake ce ma ita wannan cuta ta horon masassara ma ko kuma fièvre jaune a Faransance?
Jama'a assalamu alaikum. Muna miƙa safifiyar godiyanmu da wannan radio mai albarka, Radio Garkuwa, bakin gwargwado da ya ba mu damar mu zo mu ma jama'a bayani bisa wannan aiki da muka sa gaba, ko in ce da muka fara tun 10 ga wata, kuma muna son mu ƙara shi 16 ga wannan wata. Wannan aiki menene? Aiki ne na shaushawa ta bisa wata annoba da ake ce ma farar masassara. Ita dai farar masassarar nan annoba ce mai tsananin hatsari ga wanda ta kama. Kuma muna son mu kwatanta mutane ke wannan annoba ta farar masassara ana samun ta ne ta nau'in wani sabro. Kenan ciwo ne wanda sauro ke hassada shi, ko in ce sauro ke sa shi. Kenan mutane za su mamakin haka nan bakin gwargwado saboda wasu ba su san da haka ba. Ciwo ne gaskiya bakin gwargwado wanda ke da hatsari kawai da na ce ba don komai ba ne saboda idan ya samu mutum yana bayyana ne bisa wasu alamomi masu tsananin hatsari.
Kamar waɗanne alamomi ne ya za a gane wannan a ce a'a ya kamu da ita farar masassara?
Yawa, wanda ya kamu da farar masassara za ku ga cewa mutum ne wanda yake da tsananin zahin jiki.
Zazzaɓi kenan.
Zazzaɓi, yana da masassara ƙwarai. Bayan haka nan za a ga cewa idanun shi sun yi masara. Za a ga tafin hannun shi ya yi haske ƙal. Kenan nan muna iya magana cewa ƙwayoyin cutar nan suna amfani da jini kenan.
Suna shan jini.
Suna shan jini. Kuma sannan za a ganin mutum na zub da jini ta kasance ta bakin shi ne ko ta hancin shi zuwa duburar shi.
Haka.
Kaga kenan daga nan ana iya gane ke ciwo ne mai tsananin hatsari ga wanda ya same shi.
Malam Lauli, in an ce farar masassara ana batun masaran ido da dai sauran bayanan da ka yi. Me ke ban akwai bambanci ne da bayan ma ko shawara tsakanin ta da wannan cuta? Tunda wasu watakila sai su ɗauka ko a'a shawara ce in an ce fièvre jaune.
Yawa, in kana tune, Malam Salisu, lokacin da mutane suka shirya wannan wannan saƙo wanda kamata ya ɗora hita daga gidan radiyo, sai da na kwatanta mutane mu ja ta farar masassara kar mu yi jaye-jaye ba don komai ba ne, dan mu kanmu idan muka tara mutane muna ba su horo, gaskiya ana shan muhawara bisa kan bayanan ko shawara ko rawaya da sauransu da komi da komi. Ka gane ko? Su kuma
Tunda ita bayan ma ga alama ba ai ba a zub da shi.
Yawa.
Amma ita kama ita wannan farar masassara ita kama zub da jini, an ce ta dubura da hanci.
kana gani ana Yawa, to shine muke so mutane su kawai tsaya daidai farar masassara ce kuma ga alamunta ga wanda ta kama, ba don komai ba ne saboda ana iya a shiga cikin ruɗani cikin hira idan aka shiga cewa ana son a bambanta wannan Annoba guda biyu ko zuwa uku.
Mun gode ƙwarai. Sai mu dawo wajen Malama Hadiza. Kamar meye dalilan shirya wannan zagaye, tunda mun san da duk lokaci zuwa lokaci abin da ya shahi shaushawa ana batun zagaye, me ke dalilin shirya wannan zagayen?
Na'am. To, abin da dai an dalili na wanga shirya wanga zagaye shine in ka ɗauka shekara 20,000 da dubu ishirin 2022 zuwa 2023 an samu waɗannan ƙwayoyin cuta a jiha huɗu.
Dubu biyu da
Na farko an same shi a district ɗin Dogon Dutse cikin jihar Dosso. Akwai an same shi a district ɗin Keta cikin jihar Tawa.
Tawa.
Yannan an same shi a district ɗin Tchirozérine cikin jihar Agadas. Na huɗu shine a 2023 an same shi a district ɗin Gazawa cikin jihar Maradi.
Nan ne yake nan shahamu.
Nan ne, kenan shine dalilin da yasa an ka tarki wannan jagoranci na tahiyar da wanga shaushawa a cikin jiha Maradi da jihar Agadas.
Kenan mu ma Maraɗi muna cikin inda aka ganta.
Maradi muna ciki, tunda abinda an ka gani Gazawa kenan an gane shi Maradi.
Tabbas. Wani lokaci kamar irin wannan zagayen an yi shi ne a garin Gazawa.
An yi shi lokacin da an ka ga shi wannan ƙwarar cutar ta garin Gazawa. A garin Gazawa.
Gazawa,
An yi shi 2023 lokacin da an kai wannan zagaye nasu.
Su duka yankin nasu na wannan gunduma duka sai da aka musu.
E, kenan yanzu wanga zagaye da aka na ana yi banda wa'anga district huɗu da na zana maka, su deja an riga an yi musu nasu zagaye. Kenan duk cikin wa'anga jiha biyu da Maraɗi da Agadas, duk kowane district ana yin shi sai da wa'anga jiha, sai da wa'anga district huɗu.
Muna godiya ƙwarai. Sai mu dawo wajen Muhammad. Gashi dai wanga zagaye an ce akwai Doso, akwai Tawa, akwai Agades, ga Maraɗi. Amma kuma sai muka ga wannan zagaye kamar ya shahi Maraɗi da Agades. Kamar me ke dalilin zaɓen waɗannan yankuna guda biyu?
Yawa, kawo yadda aka tsara abin ana tahiya ne a biyu biyu. Ai Hadiza ta muka zancen an same shi a Dogon Dutse, an same shi kuma a Keta.
A Keta da Ciro.
Kenan wannan lokacin su sai aka shirya nasu zagaye.
Aka musu nasu na daban.
Aka musu nasu na daban. Sannan da aka same shi a Gazawa cikin jihar Maradi, aka same shi a Ciro cikin jihar Agadas, kuma sai aka shirya musu nasu zagaye, amma zagayen sai tsaya daidai gundumar da aka sami wannan cutar.
Kenan da'ira kamar ta Ciro ɗin.
Ta Ciro da ta Gazawa.
Gazawa.
Kaji abin da ya sa duk kullun tunani ne ake yani za a yi, yani za a yi, sai aka ce to yanzu ole da a ce cikin gundumar da ta samu ne kawai za a yi, to jiha ce za a taya gaba ɗaya. Sai aka ce to yanzu tunda an same shi a Agadas, an same shi a Maraɗi, to yanzu gaba ɗaya za a yi jihar Maraɗi da jihar Agadas, amma banda wanda aka mubara, ina nihin da Ciro da Gazawa. Kaji dalilin abin da ya sa kuma sun kwatanta cewa insha Allahu nan gaba kuma za a samu jiha biyu, jiha biyu cikin ƙasa a musu, kuma a samu jiha biyu kawai biyu biyu ne za a taya, ba don kuma ne ganin nauyin abin tun daga tsari na magani har tsari na ma'aikatan har tsari na ɗan abin da za a ba mutane. Gaskiya abin yana da nauyi, in aka ce a yi cikin ƙasa gaba ɗaya gaskiya akwai wahala.
Musamman a cikin wannan yanayi da ake.
A cikin yanayin da ake, shi yasa aka ce to za a taya da jiha biyu biyu. Kenan ba mamaki nan cikin ɗan lokaci kaɗan ka ji an ce a'a, yanzu za a yi shi misali a Diffa ko ina wata jiha take a Diffa ko a Tillabéri, kuma gaba kuma sai a zaɓi guda biyu. Kaji yadda aka tsara abin.
To wannan zagaye ita allura su wane ne ta sha?
Yawa, wannan allura wanda ta shahadan abin da ke so mutane su gane ba wai wani sabon abu ba ne. Ita allura ko can ana yin ta amma ga yara 'yan wata 9. Duk likitan da ka je yanzu nan garin Maradi akwai likita 12.
Kamar shaushawa.
Duk likitan da ka je akwai shaushawar da ake, to kuma ita ga ta farar masassara ana ma yara ita yayin da suka kai ga wata 9.
In ƙasa ga wata 9 ne ba a yi.
Ƙasa ga wata 9 ba a yi. Ka ji abin da yasa yanzu ga wanga kamfe sai aka ce to yara 'yan wata 9 za a musu wannan allura, amma kuma za a ci gaba tun da bakin gwargwado muna da magani isasshe, za mu kai shi har 'yan shekara 60.
Shekara 60 tun daga wata 9 har shekara 60.
Shekara 60 daidai. Har shekara 60.
Kenan ni ma nan ina ciki.
Kana cikin, Alhaji Salisu. Ka ji abin da san ce muka ba wai abu sabo ba ne. Su mutanen al'ummar mu sun san da cewa duk yayin da balaguro ya same ka, ko ƙasa mai tsarki ne ko kuma Turai ne ko ina ne, duk yayin da ka je wannan carnet na vaccination da ake yi, wannan shaushawa da ake ma wanda zai balaguro, to akwai ga horar masassara.
Ni kamar shaida ne, misali in ka ɗauka aka tai Saudiya, wanda ma yadda nashi carnet, to sai sun mashi kafin ya shiga ƙasar.
Yawa, to kaji Yawa, to kaji abin da yasa Kaji abin da muke kwatanta mutane kawo wanda ke zance na sambagai ke ba wai wani sabon abu ne, abu ne wanda ko can ana yin shi.
Sai a maida mutum gefe bai shiga. Sai sun mashi da kansu. Kuma kamar masu tafiya diga ai su sai ma ka biya kuɗi a maka.
Sai ka biya kuɗi, amma yanzu kuma sai ya kasance gashi kawai da Bahaushe ke cewa kyauta.
Ahaha.
Eh, ahaha.
Amma dai mutum ya riƙe wannan ɗan abin da ake bashi.
ɗan carnet kenan. Kenan aka yi za a baka carnet kenan, ina Allah ta ta same ka ko ƙasa mai tsarki ne ko wani wuri, in ka je ka ce kana son wannan allura, to diba za a yi yaushe ne aka mai ta, a ɗauko a rubuta.
Shi kenan ga carnet masara wannan.
Eh, dan duka alluran da ake yi na mutum ya balaguro, kowane ana iya maka tai ba a yi shi ba, amma ita wannan farar masassara ita sai amma ita.
Dama akwai farar masassara, akwai sankarau, akwai mura. Grippe ko?
Yawa, to su Eh, to ita sai To ita sai kasance ita ga ita ce madugu ban ta ga ta farar masassara.
Ina ga su dai ne ake yi. Babba. To muna godiya ƙwarai. Bari mu dawo wajen Malama Hadiza. Mun ga kamar ana yi cikin makarantu. Mun ga kamar an fara wasu lokutan da makarantu. Ya ne yake a yi ma yaro can kuma don ka a zo nan misali watakila ga unguwa kuma a yi mishi? Akwai matakin da aka ɗauka domin cewa ka a yi ma yaro sau biyu haka?
Lalle kai akwai matakin da an ka ɗauka. An yi shi cikin makarantoci na Muhammadiyya da makarantoci wa'anga na Boko.
boko.
Kuma da an ka yi akwai matakan da an ka ɗauka, akwai wani kati na nan da aka rubutawa a ba wanda an kai mashi sai ya riƙe.
Yara.
Kenan duk wanda ya riga ya same shi cikin makaranta ko cikin lakwal, bai kamata in an zo cikin gari a yi mishi shi ba.
Lakwal. Ga unguwa.
Kenan ya kamata a gwadi wannan kati shaida an yi mishi. In kuma Su kula da shi in yaro ƙarami na, in babba na kuma in yana da baki, in yana iya yawo da kati ya yawo da shi.
Uwaye su kula da shi kenan.
In kuma babu kati, kenan ya kamata su waɗanda za su allura su dibi wuri su tambaya.
Su tambaye shi.
Bayan sun tambaya ba su samu gamsassan amsa ba, sai su dibi wurin da aka yin ta, za su gani akwai shaida inda an ka yi ta wanda zai sawa ka a yi ma yaro ita su biyu.
Kamar yanzu ina da ina ne ake yin wannan shaushawa? Tunda mun san nan garin Maraɗi an ƙaddamar da abin tun rana abin nan a fadar Sultan. Ya zuwa yanzu ina da ina ne kawan mutum in ya ji wannan zai je a mashi?
To, ana yin ta kowane gidan likita. Bayan gidan likita kuma cikin unguwoyi akwai wurare da an ka keɓe inda za a yin ta. In kun diba kun gani dangance da yawan al'umma nan tamu ta Maraɗi, tunda al'umma ta yi miliyan 5, an keɓe wurare da yawa inda za a yin ta. Musamman muna iya cewa akwai wuri 432 babu da an ka keɓe cikin unguwanni unguwanni inda za a yin ta bayan gidajen likita. Kenan dan a samu a tahiyar da wannan shaushawa ta rigakafi da an ka sama guri gaba.
Kuma daga 10 zuwa 16 ga wata ne za a yinta.
Insha ma Allahu. Tun daga ma
Kenan mutum ya yi ƙoƙari cikin wanga lokacin ya same ta kenan.
Insha Allahu. Kenan mutum ya yi ƙoƙari, me yasa zai ƙoƙari ya same ta? Saboda yanzu in ka same ta ba tare da ka biya dalaka ba. In wanga lokaci ya wuce, kenan ko kana son ta ko yin ta ya kama ka dole sai ka hidda kuɗi ka biya.
Sai ka biya. Kusan jaka ko takwas ne ko nawa za mutum zai yi mishi?
An tuka akwai dai kuɗi da aka biya.
10 ne ko? Da yake lokacin aikin hajji ina ga gaba ɗaya alluran duka ina ga jikka 11 ne ake yin su ko 10 da rabi dai.
Yana kai kamar haka nan.
To kenan ita kaɗai da ake yi mutum jikka 8 ake yi ta. Na san lokacin watakila ko gwamnati ta ɗan sa hannunta ciki, shine ake ce ma subvention a Faransance, watakila shi yasa ake ma maniyata da ɗan sauƙi. Muna godiya madan da wannan bayani naki. Bari in dawo wajen shi Ma'amma. An ce kamar idan an yi ma mutum ita wannan abu, wannan allura, wani lokaci yakan samu ɗan laulayi haka. Wani ƙarin bayani za ka masu saurare dangance da wannan lamari?
Yawwa, bisa ga in aka yi allurai, shi ba abu ne wanda muke ɓoyewa. Bakin gwargwado bisa harkar shaushawa. Akwai wani tsari da muka yi wata ko misali A guda uku ne, kuma kowace A akwai abin da take nihi. Kawai ana nihin idan mace ta zo ta zanna, To kai hira da ita ka kwatanta mata zan miki allura, kuma allurar nan ga maganin da take. To amma kuma bayan allura kuma ga abin da ke iya ya biyo baya. Don kenan kawo ita ma wannan ta rigakafi na farar masassara, bakin gwargwado mun ba da horo ga wanda za su wannan aikin cewa kadda su yarda wannan abin ya sumbule musu, na cewa idan mutum ya zo ya zanna a bashi bayani bakin gwargwado wanda zai gamsar da shi cewa bayan an yi wannan allura, wanda aka ma allura yana iya samu zazzaɓi. Bayan haka nan kuma inda aka maka allurai za ka ganin kawai yana zahi, kuma wannan ai dole ne tunda in kuka diba fata ce aka soka.
An soke mutum ba ba?
Yawa, to kuma bayan haka nan aka ce wurin na iya yi wani ɗan ja, amma bakin gwargwado duk wannan ba komai ba ne, saboda mun san da cewa duk yayin da wani abu ya shiga cikin jikin ɗan adam, akwai wani jikin da zai nuna abin ya shige shi, wani kuma salon alal ne za a yi shi ya wuce. Kun ga bakin gwargwado in muka hidda wannan kamfe, akwai yaran mu wanda ake kaiwa akwai wata allura wadda an aka ma yaro kwana dare yake yana ma uwayen shi kuka.
Wato allura ta ka'ida wadda ake yi daga lokaci zuwa lokaci.
Wala har ya kasance akwai lokacin da matan ba su zuwa asibiti hakan sai mu kwatanta musu a ba ana ba ne wannan abun wucewa yake, kuma kawai jikin ne naka ya karɓa wannan maganin shi yasa yaron ke kuka. To haka zalika kawo wannan na farar masassara, kawo wanga abubuwan alamu da na gwadi, kawo masassara, kawo kuma wurin yayi dan ciwo ko ya ja, ba komai ba ne, wucewa yake yi. Aka ce kuma idan mutum ya ga cewa kawai ɗaya ɗan jima bai wuce ba, to sai garza ya zo likita mahi kusa, nan zai iske likitoci bakin gwargwado Eh, amma muna kira ga mutane ba su ɗauka wani abu ne, abu ne mai wucewa.
A ba shi gargaɗi na abin. Kar su ɗauka wani abu ne.
Saboda in kana tuni ai duk wanda suka shirya saƙon za su sa gidan radio, ko ka tura mini baka sa wanga abun ba, sai na maido muka na ce a'a sa shi.
Ƙwarai
Ka kwatanta idan aka yi allurai akwai abubuwan da ke iya su dan wakana, amma ba komai ba ne, bakin gwargwado dan duk abin da muke yi ba muna yin shi ba ne a ɓoye, muna kwatanta mutane ga yadda abin yake insha Allah.
To kai madan ni fa tsoron allura nake, me zai hana ɗan yi ɗan magani wanda za a jefa irin akwai shi ko tukuna?
To,
Wani ƙarin bayani zaki yi wa masu saurare akan wannan, musamman ma mata?
To wannan allura da aka yi ba abin tsoro ce, kamar allura ce irin wadda aka yi ta kullum.
Ta ƙa'ida ta ko ta yau da gobe.
Ta kullum. Kenan gani ya kore shi. In ba a yi maka na ba za ka yi ta jin tsoro ko ka sa shaku da sarwansu. Amma bakin da an kai maka za ka gani duk waɗannan abubuwa da kaka ji ashe jita jita na. Shi yasa kenan gani ya kore shi. Duk wanda ya hidda tsoro duka yana iya yi ta.
Ai in baki wani abin da bature ke ce ma anecdote ake cewa, mun tafi wurin wani yawon waye kai haka ta nan yankin da kwaro, sai muka zo gidan radiyo ana muhawara haka akan kiwon lahiya, ana nan ana yi, sai aka zo presentation, shi dan jarida wancan sai ta wanga wane ne, wanga wane ne, sai aka ce mana ga wannan, na ce wannan ba sai ka ga sunan shi ba, na san shi. Sai da yake tsoho ne, ina ga ya kusa mare ya ma ba ya retar ba, sai yake ce mana a baka san ni ba. Na ce ni na san ka. Ya ce baka san ni? Na ce a'a. Na ce ina yaro ƙarami ka sa pistole ka mana allura wanga fuska. Ya ce wallahi haka ne. Na ce to shi
Da ake zagaye na garan da zandami kun san wannan lokacin ne ake allura wannan ta pistole.
shi ne ba, yawa. Eh, Muhammad, kamar misali mutum nawa ne ake sa ran a yi ma wanga shaushawa kamar a irin wanga zagaye, tunda ka ce yawanci ta shahi daga ɗan watanni 9 har abin da ya kai shekara 60? Kamar ana iya ƙiyasta mutum nawa waɗanda ake sa ran a same su a irin wannan?
Yawa, gaskiya Alhaji Salisu, mutanen da muke son wannan allura bakin gwargwado suna da yawa. Ba dan komai ba ne, in ka ɗauki katangar da aka sa su, ina nihin daga wata 9 zuwa shekara 60, ai kaga abin yana da yawa.
60. Gaskiya akwai yawa.
Bakin gwargwado muna ƙiyashin cikin jiha wannan gunduma ta kusa da za a ma kun san mun ce ban daga zawa ko? Nasara ce wajen environ 6 millions. Me za mu ce ma 6 millions?
Miliyan 6.
Miliyan 6 ko?
Na jama'a.
To miliyan 6.
Kamar dubu so dubu so shida kuma.
Yawa, to ga wasu dai ne muke son nan cikin jihar Maradi, amma bakin gwargwado. Ita Hadiza tana da iyashin wanda kuma za a yi a nan cikin garin Maradi.
Garin Maradi.
Hadiza, su kai nawa?
Eh, Hajiya Hadiza, a nan cikin da'irar Maradi sun kai na wanda ake sa ran
A nan cikin da'irar Maraɗi za a yi ma mutum 383,499.
Lallai abin mai yawa ne, kusan sai an kurare kusan 400,000 kenan.
Insha ma Allah.
To Hajiya, mun san da nan Maradi gari ne wanda na 'yan kasuwa.
Talla, aiki da sauransu. Kuma mun san wasu lokutan wani zai ɗan ce ko bai samu dama ba ko kuma wane ne wane ne. Me za a gaya ma al'umma tunda wannan allura allura ce mai matuƙar amfani ga ɗan adam, ga kiwon lafiya?
To, abin da za mu gaya ma al'umma sai dai mu kira zuwa gare su. Kenan duk inda suke, likitoci sun ɗauki duk matakai wanda ya kamata su samu waɗanga mutane da ya kamata su yi ma allura. Kenan masu zuwa su tai wurin sana'o'insu da sauransu, lokacin da za su sabkowa su zo, akwai likitoci da sun ka keɓe inda za su samu su yi tahiyar da waɗannan allura zuwa ga waɗannan mutane. Kenan duk matakan da ya kamata a ɗauka na a samu a ga an yi ma waɗannan mutane da na faɗa, ƙyashin mutanen da na faɗa maka allura, an ɗauki waɗannan matakai. Kenan kasuwanci kaka yi kaka yi deja cikin kasuwanni ne, cikin tashoshi da sauransu akwai Likitoci da an ka sa don su yi shaushawa.
likitoci.
Kuma waɗanda ba a samu an ka samu can ba ma, in akwai inda suka zuwa sai sun ini su maraito. Kenan matakai na waɗanda an riga an ɗauke su ta ko ƙaƙana yadda za a yi a samu.
Kenan misali yanzu ni ina da shago babbar kasuwa, nan cikin babbar kasuwa akwai. An tsaya sallah ne, ina iya in yi amfani da wannan damar in tai a yi mani. Ko Ko kuma na zo ban buɗe shago ba in tafi, ko kuma na tashi tun da ƙarfe 6 suke tashi su kasuwa babba misali ne.
Ƙwarai ko, ƙwarai.
Kenan kuma in 'yar sunita ne ba za a rasa ba. In 'yar kasuwa tsohuwa ne ko malamin daga, duk dai kasuwanni kenan da tashoshi ko tasha. Na zo shiga mota kenan watakila dukkanin mutane su iya samun likitoci a wannan wuri in sun tambaya misali.
Ƙwarai ko, duk dai hilayen da aka tsammanin za a samu mutane waɗanda suna da ayyukansu na musamman da suka nan suna yi, ba su iya su bar su su taho nan wurin da an ka aza na cikin gari. Kenan duk irin wannan wurare an ɗauki matakai, an aza likitoci yadda za su samu su yi musu
Dan dai abu ya zama kusa da al'umma.
Ƙwarai ko, an yi kusanci ƙwarai da al'umma.
Ina ga Muhammadu Nasu da ƙarin bayani akan wannan.
Kasan Alhaji Salisu, mutanen da za mu allura akwai ɗimbinsu wanda 'yan makaranta ne. Ta kasance makaranta ta Ecole, ta kasance makaranta ta Muhammadiyya.
ko ta Muhammadiyya.
To ai kun ga su bambancin su shine mu likitoci mu ne za mu tunkara wannan mutanen.
A ta inda suke.
A ta inda suke.
Kenan nan an rage tunda in muka ɗauka matasa suna da yawa.
Yawa, bambancin da sauran al'umma mu ne ke son su zo su iske musu ce suna son wannan allura. Ko gane?
Na gane.
Kaga ta he yadda take kenan wannan mutanen.
Su waɗanga an san in lakwal ne ko Muhammadiyya ga su nan.
Eh, kuma da aka yi tsari sai ya kasance ministan na kiwon lahiya shi ya rubuto. Da ya rubuto sai ya aika ma ministan na kiwon lahiya cewa na jiya, ka gane ko? Eh, ministan kiwon lahiya nake son cewa ya rubuto zuwa ga ministan makaranta cewa ana wannan shaushawa ba dan koyin ba ne, dan kenan takarda saukowa za ta yi. In ta sauko daga mai ta zo nan ne ta zo dan Direction waga ta lakwal ta Ilimi ta jiha.
cikin makarantu. ma'aikatar ilimi ta jiha.
Su kuma su rarraba da inda wata Makarantu bakin gwargwado dan malaman su ba da haɗin kai su kama mana da kasance 'yan makaranta su samu wannan allurai.
Cikin makarantu.
Paske gaskiya nan muke da abin da nasara ke ce masibil kawo wanda za a mu allurai Gaskiya suka yi yawa kuma wanda kawo tabbas ne.
Suka yi yawa. Su ana da yaƙinin a same su.
A same su in dai wannan malaman suka ba mu haɗin kai. Kaga sun bambanta da wanda za mu zo mu zanna muna kewa muna cewa ku zo a muku allura, ko ka gane?
Zawa za a
Eh, to nan ne muke da dimbin aiki, nan ne muke kiran mutane bakin gwargwado su kama mana, ba don kuɗin ba ne, ma'aikatan mu suna nan, in kuka gan su sun zo sun zanna, gaskiya mutane su zo bakin gwargwado mu suna allura.
Kenan wani ƙarin bayani za ka mu dangance da ma tsarin da kuka yi domin cimma wannan buri na samun waɗannan mutane miliyan kusan 6?
Yawa, tsari na farko da muka yi in mutane na tune shine lancement kawo ƙaddamar da wannan Da soma wannan aiki da muka yi bakin ƙofar mai martaba Sultan Katsina Maradi Muhammad Ali Zaki.
Ƙaddamarwa kenan. Da soma aikin.
Nan ne muka zo muka yi wannan abu kuma bakin gwargwado muka ba da gayyata ga masu unguwa da ƙungiyoyin mata da ƙungiyoyin samari da kuma mutanenmu masu kama mu harkar likita na Kojes har na makarantun mun tura.
Muka tura ma HDN na university, muka tura ma 'yan société civile. Ba dan komi ba, dan mutane su hallara, dan labari na farko daga nan yake hita, kuma a ga cewa a aikace
an yi shi ne a ƙofar gidan shugaba wanda ba zai yarda wani abu ba da ba na abu bai ya ma al'umma shi.
Yawa. To ka kenan mataki na farko da muka ɗauka bayan shi, da yake mu bisa harkar gargaɗi da waye kai tun da safe muke tashi. Ka gane ko? Sabko muke, ina nihin cewa kamun abin ya zo muke fara bakin gwargwado tun daga nan Maraɗi har mu zo kowace department, kowace gunduma.
kahin
Akwai irin wannan reunion kin da aka yi wadda ta tattara su préfet, su AD, su masu unguwa da sauransu da komi da komi. Aka sabko cikin gari, mutanen ba su yi zanna ba. Duk wanda ta kamata a ce ya kama mana gurinmu ya cika, bakin gwargwado sai da muka tattara su, muka yi hira da su, muka kwatanta musu gurin, muka kwatanta musu duk wanga abu menene farar masassara, mutum nawa muke son ma, su wane ake ma, bakin gwargwado da mutane su kama mu mutum ma wannan guri da muka za alaisal su.
Muna godiya.
In wajen tsari ne, bakin gwargwado Tsari.
an yi shi. To Hajiya, kamar wace rawa su waɗannan magabata na al'umma, kamar aka ɗauki masu unguwanni ko kuma watakila waɗannan mutane da kuka daɗe kuna aiki da su, abin da ake ce ma relais a cikin unguwanni, wace rawa ce su suke taka cikin irin wannan tahiya?
To madalla, rawar da suke takawa ita ce dai ta waye ma al'umma kanu bisa kai ga wanga kamfe da aka na ana yi na cutar farar masassara. Suna waye musu kanu don su gamsu sosai su miƙar da kansu. Saboda in mutum ya gamsu ya yi ya kawo kanshi da a yi ta An tilasta mishi.
Kamar an ce an tilasta mai.
Kenan in ka gamsu sosai, kai ne zaka miƙa kanka ma ba tare da ka sani ba. Kenan wa'annan mutane kullum muna jinjina musu, muna kai matuƙar godiyarmu zuwa gare su, tunda su ne ka shiga lungu-lungu, sako-sako, suna wayar da ma mutane kanu don su samu su gamsu. Kuma alhamdulillahi ga yadda wa'anga shugulgula na wanga kamfe ka tahiya, sai mu ce alhamdulillah, tunda muna gani mutane suna halara sosai saboda mahimmancin wagga allura. Bancin kariya da ta kai ga jikin mutum, kuma in za ka tahiya ƙasashe na ƙetare, kenan ka kare kanka da duk wani Cuta da za ka mutanen za su tsammanin za ka kai musu, ka riga ka yi rigakafin ka, kenan in ka kai can ba sai ka tsaya kuma kana wani indo ina a'i.
cuta. Mun gode ƙwarai Muhammad, musamman mu dawo ga wannan, mun san mutanenmu da yake 'yan kasuwa ne, suna yawan tahe-tahe, ko nan ka zo Magama bakin boda za ka shiga, sai ka ji an ce ga malamin tsafta, sai ka bashi irin wannan take. Kamar ana nihin irin wannan shi dai ne su wannan malamai na kiwon lafiya ke tambaya, wanda in mutum bai da shi sai an yi ta indo ina a'i, wani lokaci ma sai ya ba da kuɗaɗe masu yawa. Wani ƙarin bayani za ka mutane, musamman masu shige da hice?
Yawa, shine nake kwatanta ɗazu, nace ita wannan allurai ta farar masassara, kawal ga yadda ma tsarin yake, kawai ita ce ma ta zama dole sai mutum ya yi. Kenan ita ce madugu uban tahiya. Mai bayanta akwai wasu wanda ke biyarta. Bakin gwargwado duk yayin da mutum zai hita aka ce ba da carte ta vaccination.
Ta allura.
To ta allura, bakin gwargwado wannan ta farar masassara tana ciki.
Da ya ba da ta shi ke.
In dai ita ce aka tambaya, to in dai da an ansa, in dai akwai wannan ta farar masassara da wannan sauran, to bakin gwargwado haka ne. In ta kasance babu wannan ta farar masassara, to za a kwatanta mutum to kartikin shi ba ta cika ba.
Na ce maka ni na ga inda dole sai an tsaida mutum, mutane sun wuce daga hilin jirgi yana nan sai an yi mashi ita.
To ka ji ma yadda tsarin yake, yadda yake a nan DRSP, tun da nan ne ke kula da wannan takarda ta shaushawa. Idan ka zo ka ce kana son wannan takarda, to sai sun ce maka tahi cikin likitocin da ke gare mu nan garin Maradi, ka zaɓi wadda kake so ta yi maka wannan allura, sannan a zo a yi ta cika masa sauran.
Gaskiya ne. Kamar ita wannan allura an aka yi ma mutum ita misali, sai ta kai shekara nawa a sake wata?
Yawa, shine muna jan hankalin mutane, abin ba wai yake gare shi ba. Ita wannan shaushawa ta farar masassara, na farko suka guda ce ake mutum.
So ɗaya.
Eh, nasara ce dose guda ne. Kuma suka nan guda haka ma ta kare mutum tsawon rayuwar shi kacukak gaba ɗaya.
Ba sai ya sake
Ba sai ya sake wata ba. Kaga kenan abin gaskiya yana da armashi ƙwarai. In dai mutum ya samu yayi, kaji dalilin abin da ya sa Da aka shirya wagga aka ce to a hidda ga zuwa. Ba dan kuma ne tunda mun ce Tunda mun ce suka guda ne ake mutum ta kare shi cikin rayuwar shi, ai kaga ba ta kamata kuma To kaji ainihi yadda.
Tunda su an rige an yi musu. a koma ba, gaskiya ne. To, madam, wani ƙarin bayani za ki yi mu dangance da wannan bayani da ya yi, kamar musamman ma masu shige da hici da kuma mahimmancin wannan allura ga jikin ɗan adam?
To, mahimmancin ta kamar yadda ya bada bayani haka nan dai. Kenan bayanin da zan yi zuwa ga al'umma su hito, musamman ma in ka ɗauka nan yankin na Maraɗi, masu tahiya diga suna da yawa. Kuma mahi yawanci su ne ke samun matsala in sun kai bakin boda. Ta kowane wuri ma. Kenan dangance da wannan ya kamata a ce sun ba da haɗin kai.
Kana da karta ɗinka, kana da fasfor, an sama stamp, amma sai malamin kiwon lafiya zo ce ina karne.
To, ka gani ko?
A yi tanan da mutum, a yi tanan da shi, kaga abun babu daɗi.
Kamar yadda Lawali ya ce, allura ce za a yi maka so guda, kuma in an kai maka so guda za ta kare ka tsawon rayuwarka. Kenan ya kamata a ce mutane sun ba da goyon baya, sun zo sun yi ta, su hidda kansu da duka wani wanga wani kai da kawo da za su yi, wani kai da kawo za su yi in sun zo bakin boda.
tunani na daban.
Kenan babban kirana na kai zuwa ga al'umma matahiya. In kun diba kun ga an ce Maraɗi garin kasuwanci, garin hada-hada. Kenan garin matahiya kenan.
Tunda yanzu in sahiya ta yi ba a san ya mutanen da ke shiga Najeriya ba ko kuma wasu, tunda muka ɗauka ko kamfanonin ga na zirga-zirga mai motoci, ai daga Maraɗi sai ga wata tata da mota bakwai, takwas, 10 ma da asuba. To kun ga kawai abin ba ƙarami ba ne ba.
To kenan ka gani babban muhimmancin ma zuwa gare su na su zo su yi wannan shaushawa su ba da haɗin kai. Shi dai ne kiran da gare ni zuwa gare su.
Muna godiya, madam. Bari mu dawo ga Muhammad. Mun san shi dai duk cikin irin wannan tahiya ba za a rasa 'yan matsaloli, kamar ana samun mutane waɗanda za su ce a su ba su yarda a masu ba, banban da sauran kamar shaushawa, tunda ita ga shaushawa mun san yawancin al'umma kamar da ce sun hito sun ba da goyon ba, suna ci gaba da hitawa. Kamar ana ɗan samun ya yanayin irin 'yan matsaloli da za a ce ko kuke fuskanta idan aka lura da wasu shaushawa da ake yi a baya?
To alhamdulillahi Alhaji Salisu, har yanzu bakin gwargwado mutane suna hallara inda ake allurar nan ana musu.
Suna fahimta.
Ka san bambancin ta da wancan shaushawa da muke wadda gida ne za a shiga. In aka shiga gida sai mai gidan ya ce a hito ko uwar gidan ta hito ta ce ba ta so. To wannan ba ai kaga ba haka nan bane, tunda ba gida gida bane, azawa ne muke yi, muna kewa muna gaya mutane su zo wajen allura.
wuri Kaza a yi.
Kenan mu san cewa mutane bakin gwargwado sun hito da fifi, to wannan muna ganin shi mutane na zuwa. Kuma bakin gwargwado an ibi sati guda, satin guda nan ba komai sa aka ɗauke shi ba. Mu malaman gargaɗi da waye kai mun san da cewa mutum ya ɗauki ra'ayi ya yi unhwani da shi abu ne mai wahala kuma mai ɗaukar lokaci.
Gaskiya ne.
Akwai wani wanda ranar da aka fara shan shawa shi da kanshi zai ɗora yawo yana ɓannata. Amma kun cikin kwana 2 sai Allah ya maido shi bisa gaskiya, bisa hanya.
hanya.
Sai ya zo a mushi kuma har ya koma yana gaya mutane to shi an mushi ga Saboda amfaninta.
Su zo a yi musu, saboda ita amfaninta.
To kaji abin da yasa kawo shi wannan gargaɗin mu ma tsaida shi ba insha Allah har sai da aka ce a an rufe wannan kamfani, ba don kuma ne don wanda yake nan yana ɗiwa baya baya bisa kan wannan allura, bakin gwargwado za a bashi labari cikakke kuma zai je a mishi wannan allura. Kenan har yanzu bakin gwargwado sai mu ce abubuwan da muke gani da abubuwan da ake aiko mu daga gunduma gunduman nan babu wata matsala ta cewa wasu sun koma can sun yi tsayin jaki sun ce ba su. In ma mutum ya ce hakan to ana iya mu ci gaba da bashi labari, mu ci gaba da Waye mashi kai, ina wa Allah ba mamaki gobe sai ma ya zo ya nuna maka cikin yaji yayi.
waye mashi kai. To misali idan muka dawo ɓangaren wannan, yanzu kawo lokaci ne da azumi ke tahe, kuma akwai mutane da yawa waɗanda za su tahiya umara ko kuma in wannan lokaci ya wuce za su tahiya aikin haji. Kamar su ma suna iya zuwa a yi musu wannan abu, in aka musu sai su cika sauran kenan, ba sai sun ba ku kuɗi ba.
Insha to ai yadda abin yake, ina ji da muka fara kai Alhaji Salisu kai kaɗan, tunda kai ba bakon abu bane, kai kaɗan ciccira kace eske ita wannan allura ba ta kusa kai wajen jika 8 ba kenan sauran.
Jika 8.
Yawa, to kaga bakin gwalgwado kawai ita kaɗai ba ta iya ta Mu ci a'a ba a anshi kuɗin mutane amma bakin gwargwado yau shine ce bakin gwargwado.
A wai kamar misali in Kenan sauran ne zai iya.
Yawa, bakin gwargwado, bakin da kaje ka nuna kartakin, to za a ɗauko ranar da aka yi a sa maka. Allah shi wannan kuma sauran bayani tsakaninka da malaman ne na shaushawa za a yi shi.
Haka.
Eh, dan ba mu sa baki gaba kenan, su ne ke za su tsaye da menene za a yi. Tana yiwa ina wa Allah saboda wani allurar su ce to mun rage abun da wani abu mai dan tsoka kuma tana yiwa.
Jika 10.5 kake biya, an cire jika 8, ai kaga sauƙi ya samu go. To madan, game da muka ji, shin an ce Agadas da Maraɗi nan ne ake wannan shashawa, kuma ga shi dai kwana kusan 6, kuma kiyasin da ake na yi ma mutum miliyan 6 kenan, ana iya cewa dai kayan aiki ko ita allurai ba za ta ƙare ba ko kuma ba za ta gabce ba, akwai ta isassa don kada mutane su yi wani shakku kenan.
Insha ma Allahu an ɗauki duk matakai kamar yadda Lawali ya faɗa maka, wa'anga mutane da an ka ƙyasta an ka ce za a yi ma kenan, duk wa'ansu matakai wanda ya kamata a tahiyar da wannan aiki na kamfe wanga duka an ɗauke su. Kenan ba za ta yiwa ba a bari har magani ya katse. Ko da wani lokaci mutum ya yi buƙata ya zo, in dai ya zo wurin likitoci masu wannan allura za ya samunta. Kuma kamar yadda an ka tsara cikin wa'anga tsawon kwanakin ga 7, in sha ma Allahu duk inda kake in dai ka zo wurin likita ba za ka komawa ba hannu banza, sai ka samu biyan buƙata abin da ya kawo ka.
Haka. Muhammad Lawali, mun san da kahin a fara wannan aikin likitocin da ko kuma duk wani wanda ke da hannu cikin wannan tahiya akwai horo da ake bashi. Ya ne yanayin su waɗannan ma'aikata kuke gaya musu batun hulɗa da jama'a, kuma musamman a irin wannan lokaci da aka fara aikin?
Yau Alhaji Salisu, duk ma'aikata wanda suka shiga wannan harkar shaushawa bakin gwargwado an ba su horo. Ka san horo ne wanda ake fara ta sama. Ko misali Maraɗi a ba su, su kiro 'yan gunduma gunduman nan su ba su, su kuma su kiro likitoci zai major major kenan su ba su, su kuma major su kuma bakin gwargwado su kiro ma'aikatan su. Ka kenan abu ne na tsari na wajen horo. Kuma cikin horon nan ita dai inda ta bambanta da wancan sauran shaushawa, to sai likita ta kamata a ce ya yi wannan allura. A'a, in ka ji ka iske ekipkin akwai uwan da ke rubuta Sunaye wannan kenan, ko ba likita ba suna yi shi, amma a ɗauki tsinke a soka sai likita.
sunaye. Sai
kenan sai ƙwararre, kuma bayan ƙwarancin shi kuma aka zo aka sanar da shi kuma aka ƙara ba shi horo. Cikin horon da ake badawa akwai horo na hulɗa da jama'a. Ba dan komai ba ne, dan duk ayyukan da muke wani lokaci in ba mu yi taka tsantsan ba nan ne muke sako abubuwan nasara abu. Kaji abin da yasa kawai mu yanzu nan da mun hita daga cikin wanga ɗakin naka, to mun shiga cikin gari kenan. In muka je sun sani, amma kuma sai mun ƙara tunatar da su. Idan mutane suka zo kuka aza suka muku ca, ku dan samu lokaci minti 3 ku dan ba su bayani, sannan ku zo ku fara aiki. In kuka ba su bayani wanda ya gamshe su, su ma za su shiga cikin gidaje su ba bayani kan a ce mi kaga mutum da yawa ya samu. Kenan hulɗa da jama'a yana ɗaya daga cikin abubuwan da mu bakin gwargwado muke ƙara tunatar da ma'aikatan mu cewa ku nemi ku yi hulɗa ta ƙwarai da jama'a, shine ke kawo hakan. In babu hulɗa da jama'a, in ta kasance cikin mutanen da muka aje wani ya tashi ya mutane abin da ba shi ba, mutane wace za su yi.
Tabbas.
Kaga abu bai ba. Kaji abin da ya sa muke Yawa, kuma har yanzu muna kyautata san cewa ma'aikatan da muka aza bakin gwargwado suna bin sai da kafa umarnin da muka ba su, kuma muna tunatar da su tunda mu zagaya ne muke don muka zo muna kwatanta musu ku yi hulɗa ta ƙwarai da mutane.
kwatanta ana son a shawo al'umma.
Idan mutane suka taru ku tashi ku dan ba su bayani. In mutum zo tambaye ku bakin abin da kuka sani ku gaya mishi, wanda ba ku sani kuna ku ce to kai haƙuri akwai mai musamman suka zo su baka bayani, ba dan ku yi ba dan sar abin ne kawai ake yi su.
Haka ne. Madan Hadiza, wani ƙarin bayani zaki maka hannu ke dawowa wajen shi Muhammad, tunda akwai wasu tambayoyi watakila da suke shige mamutu a ƙwarya wanda insha Allah za mu yi mashi su. Bismillah.
To ƙarin bayanin da zan ba da shine kamar yadda ya ce wannan hulɗa da jama'a tana da mahimmanci sosai. Don mun gani a yanzu ma tana taka rawata bisa kai ga wanga kamfe da aka na ana yi. Saboda kamar yadda an ka faɗi tun farko da relay Da masu unguwanni da duk waɗanda ya kamata su faɗi a ji suna nan suna ta ba da wannan haske bisa kai ga wanga kamfe da aka na ana yi, kuma jama'a suna nan suna zauwa. Kuma dangance da bayanan da suka samu sun gamsu da su, tunda kamar in mun ɗauka ɗazu ka tambaya in an kai ma mutum kamar yana iya samu Laulayin da ya kenan mutane sun gane, inda ba su gane ba kenan duk wanda an kai ma da ya ji wannan ɗan laulayi za kuwa za shi zaka kenan ko a ce mi kan a ce mi sun cika likita da ga su abin da ya faru da su.
Laulayi.
Amma kaga da yake jawabi ya shiga ga kunnen su sosai, na wanda duk ya ji wannan za ya dakata sai ya gani da abin ya kai mishi, tunda an faɗa musu in ka ji wannan kaman abin ne da bai saba da jininka ba, da an jima abin ya wuce. Kaga alhamdulillah kuma wannan jawabin yana ga kai ga kunnen waɗanda aka so su ji, yana rage cika likita da waɗannan koke-koke.
Muna godiya. Kin san wata shekara an yi rabon maganin tsutsar ciki, shi ne ake ce ma albendazole ko? Sai an auna tsawon mutum ake bashi. Aka auna na aka bani ko guda nawa ne na sha. Ni ma dai sai da na yi laulayi, amma dai likitoci suka ce zai wuce, kuma na ga ya wuce. To muna godiya ƙwarai.
Ni na san in saboda tsawo ne ake ba da alƙasa, ai za a cika ma hannu.
To muna godiya. Muhammad, idan muka ɗauka wanga aiki kun ce an tanadi mutane, mun san kuma Maraɗi gari ne da ke da makarantu da yawa na koyon aikin likita. Akwai hada jami'a ana koyar da manyan likitoci waɗanda ake ce ma doctor. Shin kamar ire-iren waɗannan abubuwan ana gayyato ire-iren su su sa hannu ciki, tunda dai abu ne wanda watakila zuwa gaba su ne za su zama abin nan, tun yanzu ana gayyato kamar ire-iren su don a yi irin wannan aiki da su, ko da don su gani ne misali?
Yawa lai salisu, alhamdulillah. Bakin gwargwado likitoci na horon, ko in ce makarantu na horon likitoci, akwai da yawa wanda sai aka yi wani katari duk sun tura yaran su 'yan shekara 3 wajen stage.
Wanda suka ƙare karatu ko suke shirin ƙare karatu, Wanda dama su sun goge cikin abu.
suke shirin ƙare karatu. Yawa, to kenan su wannan ko da suka je sai aka yi maraba da gasashe kawai da ake cewa. Kawai ko da suka je duk aka watsa da su. Bayan haka nan akwai rubuta da aka yi aka tura ma wasu makarantaya, kuma bakin gwargwado sun ba da na'am cewa za su saka mu 'yan lakwalkin. Tunda ai in ka lura cikin hira da ni nace akwai wanda ke cika karne, amma akwai wanda dole ne sai ka yi karatun likita sannan ta kamata ka yi aikin. Haka zalika kuma can ɓangaren wajen medicine can, ban sani ba in ita medicine ta saka mu, amma akwai wanda ke karatu medicine da yawa wanda suka ga cewa suna da lokaci cikin wanga satin, kuma duk suna nan duka mun an yi aiki tare da su.
Za a aikin tare da
Kenan bisa kan haka nan babu wata matsala. Bakin gwargwado duk inda kuka zo kuka iske ekip sai kun iske cewa likita ne ke jagoranci abin tunda shi da ke allura, sauran suna cika takardu da sauransu. Bayan haka nan yana da kyau kuma mu yi zancen su ita jami'a gaba ɗaya. Yanzu yanzu nan da safe muka hito daga can. Ba dan komai ba ne muka samu tattaunawa da shugabannin wurin.
Sashen.
Kawai da na kwatanta maka
ana cewa tsangaya koyon aikin
Yawa, kawai da na kwatanta maka kawai uwan da mu za mu zuwa wajen su gaskiya mun ɗauke su kawo mutane ne wanda muke da tabbas bisa gare su. Kan ji abin da ya sa muka ce to ta kamata a ce mu ɗora gewa, sai muka je muka tattauna da wannan manyan university, kuma suka ba mu damar cewa insha Allahu da gobe daban da gobe za a kai ekip wajen ekip 24 za a kaiwa cikin university.
Wanda su ma a samu duka waɗanda ke nan ɗalibai a yi
masu. Haka zalika da muka yi wata reunion da ake ce ma reunion de plaidoyer, reunion goyon baya, sai muka gayyaci kasan suna syndicat ta su, muka gayyaci ɗaya daga Ta ɗalibai muka gayyace su suka tura USN muka gayyace su suka je aka yi reunion tare da su, muka kwatanta musu kuma ku ba wani abu muke so da ku ba, goyon baya ne muke so ku gaya ma abokanku cewa za a kai ekip da Allah ya kai ekip gidan mutane sai to musu allura.
ɗalibai. USN kenan ko?
Bakin gwargwado mun samu tabbas ga vice rector da muka iske ya ce insha Allah labari zai watsuwa ba dan komai ba ne dan gobe daban da gobe malaman university, étudiant na university, sannan da ma'aikatan da ke nan.
Wani direba ne, dafa abinci, wani mai gadi ne, wani mai kula da itace ne, Da dai sauransu.
da yawa, wani direba ne, Yawa. Da dai sauransu. Tabarkalla ka kenan Wannan mutanen in muka samu cikin kwana 2 kin nan.
Tunda jami'an Maraɗi ai sun kai wajen su 5,000.
Ai tana da yawa. Shi ne.
Sun kai wajen da ɗaliban da kowa sun kai 5,000 da wani abu.
Yawa, in dai muka samu muka musu wannan allurai, to gaskiya alhamdulillah, mu dai muna son insha Allah da za a ce an ƙare wannan allura ta kasance adadin da muka aza gaskiya mun wuce shi lai.
To mun lura banda jami'o'i na gwamnati akwai su ma masu zaman kansu, in mun ɗauka irin su Annahada, wani Abubakar Ibrahim da sauransu, kamar su duka su ma irin waɗannan manyan jami'o'i da ke Maraɗi su ma duka an abin nan ɗinsu.
Kusan sai in ce muka Alhaji Salisu, inda école take ta kasance école ce ta tare na yara, tunda akwai 'yan wata 9 da ake kai.
Gwamnati ko mai zaman kanta.
Ka gane ko? Har a zo ga jami'a mu biyo ta wannan jami'o'i masu zaman kansu zuwa ga lakwal lakwal masu zaman kansu. Bakin gwalgwado ita district ta Maraɗi gari ranaku ta hidda tana zagayawa tana tattaunawa da manyan mutanen nan kuma tana kwatanta musu kuma suna ɗaukar alƙawarin cewa za a je a yi.
Baya gare su akwai abin nan ko akwai kamar jami'an tsaro, wani kwamfani, wani gendarmerie da sauransu su ma.
Yawa Cikin ƙungiyarmu ta coordination kawai ina nihin wadda ke tsara wannan aikin. Tana nan DRS ne. Ciki akwai kapitan na kamfani.
Eh, shi likita ne ko don da na san suna da likitoci.
Wai sai likita ne, medicine ne, doctor ne. Kenan yana nan tare da mu ga shekaran jiya ba da labarin wanda aka ma da kuma sauran wanda za a ma.
Suka rage tunda akwai wasu bisa filin daga da sauransu.
Yawa cikinsu ya zana da police kin da garda kin da komi da komi, tunda shi kawo shine
Yana kula da force de l'ordre, jami'an tsaro gaba ɗaya kenan.
defense. Wala.
Duk dai wani mai sa tushama ko kaki yana ciki.
To shi To kawo mutum shine representant kin su, wakilin su can bakin gwargwado ya kwatanta insha Allah ana musu.
Wakilinsu.
Haka zalika ina ji an yi gidan kaso ko? Yawa, akwai gidan kaso duk inda ta kasance akwai mutane bakin gwargwado tubarkalla.
An tsara.
An tsara yadda za a yi saboda tsari ne aka yi fa bakin gwargwado dan in Allah ya sa duk wanga mutanen da na zana aka samu aka musu allura, to bakin gwargwado muna kyautata cewa za mu cimma nasara.
An cimma nasara.
Haka zalika jiya bayan ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 10, ƙarfe 1 kuma mun kai équipe kuma église église bayan sun ƙare sallolinsu kuma bakin gwargwado mutane su zo a musu allura.
Na dare.
Kaga kenan kusan ba wanda aka baro cikin wannan tahiya.
Aka manta hada hallelujah kenan.
Da hallelujah an ce amin kenan cikin wannan tahiya.
Amen.
Bakin gwargwado kowa an sa shi.
Haka.
Eh, insha Allah.
To madam, wani ƙarin bayani za ku mu dangance da irin wannan tsari dai na aiki dan dai al'umma ta san cewa abun ba na wasa ba ne, gwamnati na wannan ƙoƙari ne domin tabbatar da lahiyar al'umma, tunda idan al'umma na da lahiya, tana da ƙoshin lahiya, an san ƙasa na da ƙoshin lahiya, an san tattalin arziki zai bunƙasa, kuma in mutum bai lahiya za ga ana ta kashe kuɗi kenan, nan ma wata raguwa ce. Shi yasa ita gwamnati take wannan ƙoƙari domin ganin cewa al'umma ta kasance cikin ƙoshin lahiya a kowane lokaci.
Na'am. Kamar yadda Lawali ya faɗa maka, wanga tsari ba ƙaramin tsari ne ba an kai, an daɗe ana tsara shi. Kenan duk matakan da ya kamata a ɗauka an ɗauke su. Kamar yadda ya faɗi, ka yi tambaya wajen jama'an tsaro da abu can a huskar gunduma ya faɗa maka akwai can shugabansu yana nan tare da su. Haka zalika a huskar da'ira akwai wata doktor in ita ma tasu ta jami'an tsaro tana nan tana cikin tahiyar da wanga aiki.
Kwamitin tsarin aikin kenan.
Kenan matakai na an ɗauke su na musamman waɗanda ya kamata dai a gani an gama ƙarhe da ƙarhi don a samu a ciyo don a samu a magance wanga guri da an ka sama gaba.
Magance wannan matsalai.
Kenan ba inda an ka raga, duk abin da ya kamata a yi na tahiyar da wanga tsari an yi shi, kuma tsari ya yi kyau, ana nan ana tahiyar da shi yanda ya kamata daidai gwargwado.
Haka. Muna godiya Muhammad Lawali, ka taɓo wani batu wanda ya kamata a ce an ma al'umma bayani, batun da ya shafi tsafta ta muhalli, tunda mun san da cewa sabro na ɗaya daga cikin abin da ke jawo wannan matsala. Kuma in Allah ya taimaka aka yi wannan allura an san za a samu raguwar wannan matsala. Me muhimmancin tsafta ta muhalli musamman dangance da rigakafin wasu daga cututtuka?
Yawa, Alhaji Salisu, akwai wani kalan magana da ake wanda ake cewa in ba mu da maganin ciwo to muna da yadda za mu yi mu kama jikin mu don kan ciwo ya same mu. Bisa kan haka nan kenan tsafta bisa wannan kokowa bisa farar masassara tana gaba.
Kenan bakin gwargwado in akwai tsafta, tunda mun ce kalar sabro ke haddasa wannan abu. Kenan ba ya samu wurin shiga ba, ya yi rayuwar shi, ya haihuwa, ya hito yana cizon mutane ya samu suna.
Misali cikin gida wata tsohuwar randa ba amfani da ita a yadda, wata tsohuwar taya a yadda, wani tsohon kwanko a yadda, wurin taki dabbobi a share, ya zamana wata yana wani menene duk inda wata ƙazamta ko ruwa ke kwantawa na alwala su ma a barbarin su. Salangin ne irin wanda ake bari buɗe da sauransu duka Sannan ita ma meri ta cika aikinta na kwasa gota na kwalbata da sauransu.
a gyara. Da sauransu. Yawwa, don kenan kaga tsafta bakin gwargwado tana sahun gaba. Haka zalika bayan tsaftan nan to ba mu da wata makami mai linzami wanda ya yi wannan shaushawa da aka sani. Kaji abin da yasa aka ce to bayan tsafta to wannan shi ne gare mu. Kun ji abin da yasa muke kiran mutane bakin gwargwado. Saboda ita tsafta abu ce wadda ba sai wani ya hito daga wani ya kama.
Gaskiya ne, mu ne in abin ya shahe mu, mu ne za mu ta wahala, musamman ma uwaye mata.
Yawa, to kenan muna kiran mutane bakin gwargwado a riƙe tsaftan nan, ba dan komai ba ne kadda a ba kala sauran ma wurin zama Har ya zo ya cije mutane.
bari daɗa.
In muka yi haka nan bakin gwargwado, alhamdulillah.
Haka.
Bisa kan haka nan kuma muna kiran mutane, to mutane su yi ƙoƙari su je a musu wannan allura.
Da yake lokaci na hararen mu, sai mu fara da Madan Hadiza, watakila bayananku na ƙarshe ko kira ga al'umma dangance da wannan shaushawa da kuma nasarar da ake so a samu ta hanyarta, tunda lokaci bai wuce 'yan mintuttuka suka rage mana.
To, ni dai kiran da gare ni zuwa ga al'umma shine kowa ya ba da goyon baya na mu samu kamar yadda an ka fara wanga abin lahiya, kuma mutane na hitowa da fifi su ci gaba da zakkuwa. Wanda bai samu an kai mishi, bai samu damar zakkuwa ba, in ya zo labari ya kai gare shi, kenan ya tahi inda duk yake akwai wurin da an ka kafa na magani da a kusa gare shi ya tahi. Ba dole ba sai ya zo gidan likita. Wurare suna nan daban-daban.
Cikin Unguwanni akwai, watakila mai ƙofa gidan mai unguwa ne, ko kuma wani ɗan hili ne, ko kuma wani wuri da aka keɓe, inda ka tambaya ga unguwa a gwada ma, ko kuma kana wucewa watakila ma ka gansu.
Ƙwarai ko, kenan duk inda kake dai akwai wuri da an ka kai na kusa gare ka inda za ka tahiya a yi maka wannan magani. Kenan shi dai ne kiran da gare ni na musamman zuwa kai ga al'umma su ƙara ci gaba da ba da wannan goyon baya da sun ka fara.
To Muhammad, me magana ta ƙarshe dangance da
Alhamdulillah, Alhaji Salisu, magana ta ta ƙarshe shine bakin gwargwado yau muna cikin kwana na uku ko na huɗu da wannan shaushawa. Kuma mun ga yadda mutane bakin gwargwado suka karɓa ba.
Sai zuwa 16 ga wata kenan.
To shine
Kenan muna da yau da gobe daban da gobe da jibi kenan.
Yawa, to shine muke neman Yawa, shine muke neman bisa kan matakai da muka aza na gargaɗi da waye kai.
Akwai yini huɗu kenan yanzu haka.
Tun da aka fara wannan abu, bakin gwargwado za mu ci gaba gare shi, kuma muna kiran mutane. Ita da wannan garaɓasa ce ta samu, kada mutane su bari ta wuce su. Muna kiran mutane, akwai labari da mutane ke yaɗawa duk in ta kasance akwai aiki irin wannan. Kada ku saurari wannan mutane, ku je a muku wannan allura.
Gaskiya ne.
Kuma aka muku wannan allura, ku riƙe katikin ku, ba dan komai ba ne tana muku unhwani gaba.
Zuwa gaba.
Kenan ita Maraɗi akwai abin da ke so mutane su sani kuma su gane. An ce ana yi Agadez, an ce ana yi Maraɗi, amma sai aka ce tubali na wannan kamfani Maraɗi za a aza shi. Kenan Maraɗi ce Kawo cibiya ta kula da Maraɗin kuma ta tambaya me ke wakana cikin garin Agadas.
Cibiya.
To bisa kan haka ne muke neman cewa mutane
Wato can ofishin ministan kiwon lahiya da ya turo babbar tawagar nan
nan mara ta zo ta yi da zango.
kuma ita za ta kula da abin da ke faruwa a yankin Agadas.
Agadas. To bisa kan haka nan ne muke neman mutane cewa Mun zama headquarter.
Mun zama headquarter ne.
Kuma da turanci ake ce mu quartier général. Kenan quartier général na wannan campagne nan ne aka aza shi Maraɗi. Kenan Maraɗawa muna neman ku bakin gwargwado ga yadda duk kullum in abu ya zo za ka iske ana ɗan hésiter, amma da ƙarshe sai a saki. To muna neman bakin gwargwado mutane su kama su zo a musu wannan allura bakin gwargwado adadin da muka aza. Mu za mu zo mu gaya muku, mu ce muku alhamdulillah, adadin da aka aza an wuce shi lai. Bisa kan haka nan muna kiran mutane bakin gwargwado kawai yadda muka saba duk kullum ta hanyar ku 'yan gidan radiyo da kuke ba mu dama mu zo muna miƙa safifiyar godiya mu gare ku. Diba muna cikin yinta kuma za mu ci gaba da yinta ba don komai ba ne dan A faɗakar da mutanen garin Maradi da kewaye cewa to wannan kamfani ga ta nan mun soma, kuma za ta yi har 16 ga wata, kuma muna kiran mutane bakin gwargwado su ba mu goyon baya, ba don komai ne a yi abin lahiya a ƙare shi lahiya.
Muna godiya ƙwarai da wannan bayanai da aka yi, da fatan sun shiga kunnuwa al'umma, kuma al'umma za su amfani da waɗannan bayanai domin su ba da goyon baya a yi musu wannan allura ta rigakafin cutar farar masassara ko febre jaune kamar da ake kiranta a Faransance. Wannan kuma burin gwamnati shine samar da al'umma mai ƙoshin lahiya. Yanzu a madadin dukkan wanda kuka ji muryoyinsu, musamman ita Malama Hadiza da Muhammad Lauli Ibrahim, sai Muhammad Lauli Kanta da ya sarrafa mana na'urori, da masu sa ido don ganin cewa wannan aiki ya tafi da kyau, suna nan su biyu likitoci a cikin ɗakin magana. Malam Lauli, ai sai ka gaya mu sunansu, da wace ce da wace ce.
Yawa, akwai Jamila, ita kuma ɓangaren UNICEF ne da aka zo aka kawo ta nan district,
Kula da mata da yara ƙanana.
Wala kenan, ga ta nan bakin gwargwado. Duk inda muka zagaya gidan radiyon nan tare da ita ne muke zuwa bakin gwargwado don ta gani ta shaida kuma ta san cewa bakin gwargwado komi na tafiya daidai.
Komi na tafiya Ɓangaren da ya shahi yaɗa labarai.
Ɓangaren da ya shahi yaɗa labarai. Ita ma jami'a ce effectivement ta gargaɗi da waye kai da ta samu shiga wannan UNICEF.
UNICEF.
Bayan haka nan muna tare da Hajiya Aisa. Ita kuma daga Yamai Takanas. Hajiya Maryama.
Maryama.
Hajiya Maryama daga Yamai Takanas, ka san an ce mutum ya iya Yamai aka kai shi. To daga Yamai Takanas ta taso ita ma bakin gwargwado don ta sa ido.
Eh, gaskiya ne. Aka turo ta ta sa ido. Gaskiya ne.
Ta ga abin da ke wakana bisa kan wannan kamfani na shaushawa na farar masassara.
Muna godiya ƙwarai a madadin dukkan waɗannan jama'a da kuka ji, Salisu Isa ke cewa mu zama lafiya.